Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu tafi zuwa ga tambaya ta farko. Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. A tambayar da yake da ita malam game da bin sallar tarawihi, limamin su ya kasance yana yin a raka'a biyu ya sallame, ya yi raka'a biyu ya sallame. To tambayar shi anan, duk lokacin da ya yi raka'a biyu aka sallame, in zai ƙara yin wata ta biyu sai ya yi niyya, ko kuma niyyar da ya ta farkon ta isa masa?
Ƙaro ta gaba.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam, wannan tambaya ta game da yin durƙuso ne wajen gaisuwa. Ya ce na ji malamai da yawa a karatuttuka suna magana cewa yin durƙuso a gaida mutum wannan shirka ne. To amma shi ya kasance a gidansu dole kowa sai ya durƙusa kafin ya gaida iyayen shi. Hasali ma idan baka durƙusa ka gaida mahaifinka ba a gida, to ko da ka gaishe shi ba zai amsa ba. To shi kuma yana tsoron ya zama ya yi gaisuwa ya yi shirka, da haka wace shawara za a bashi?
Ƙaro ta gaba.
To wannan bayan sallama yake cewa malam, to a ƙarshe dai wannan shi kuma malam yake cewa assalamu alaikum, dan Allah malam a taya mu da addu'a, domin tun kafin wannan azumi ya kama wasu 'yan ta'adda suka tare wata ƙanwarsu amarya tare da ƙawayenta su 11, suka tafi da su daji, kuma har yanzu babu labari. Dan Allah malam da kai da sauran al'umma a taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya kubutar da waɗannan 'yan mata da suke hannun waɗannan 'yan ta'adda.
Allah ya kubutar da su, kubutar da mu. Tashi ka tafi, mun sallame ka, sai gobe insha Allah ta'ala.
Na sake karanta.
Akar makalla, bismillah. Ai ba wanda zai amsa fatawa shekara nan guri. Zance ya kare ai. Malam zo kai ta bugawa. Eh, wannan mutane na ne, gobe ma za a amsa musu. Malam bismillah.
To tambayoyin ku sun shiga.
Aiwa.
Okay, afwan.
Rodi. Allah hokku jam. Allah ka je da ƙasa take, Allah ya sauke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko ina farin ciki da isowar dokta wannan gari Kumo, saboda alkhairai da yake kawo mana. Ina bege jin labarin zai zo, ina tambaya, ke lalle dokta ya iso. Na ce to alhamdulillah. Allah saka mishi da alkhairi, Allah saka mishi da gidan aljanna. Kuma Allah ƙara masa lafiya. Kamar yadda yake zuwa garin nan ya dasa alkhairai da wanda ba su da iyaka, ba za mu irga ni'imomin da ya kawo mana garin nan ba, sai dai mu yi masa addu'a. Farko na kan yi sauri in zo don in samu in roƙe shi, in zai fara ziyara ya fara ta masallacin anguwanmu. Ba ma gajiya, muna kullum kwaɗayi in mun zauna masallacin sai mun ce fa muna so bana kuma in dokta ya zo ya iso mu. Allah ya sa haka ya faru. Allah sa a yi karatun nan lafiya, a gama lafiya. Allah sa sakamakon ya zama samun cikin gidan aljanna. Sai dai kamun ce komi dokta, ayyuka fa sun muku yawa. Kuna da ayyuka sosai. Kun ga wanda suka taso yanzu sabbin bidiyoyi, wanda kuma bidiyoyin nan wanda kwakwalwansa bai da wani babban memory za su iya tafiyar da shi. Kaga na ɗaya, wasu ke cewa duk ayan da ke cewa ƙul a Alƙur'ani ya kamata a daina gaya ƙul ɗin. Ai ƙul annabi ne. Kamar za ka karanta ƙul huwallahu sai ka ce Allahu ahadun. Kai mai wa za ka ce wa ƙul? Kaga wannan sai su jawo hankulan waɗansu. Kuma Alƙur'ani nan fa daga Allah ne. Allah shi zai gawa Jibrila Jibrila, ka je ka gaya wa Annabi Muhammad ƙul ɗin. To sannan wani kuma ce, a kai kan ba za ka faɗi ƙul ba, don ba wani kake gaya, ai kai kake karatu. Kaga ɗaya kenan. Akwai kuma waɗanda suke ganin dokokin ma gaba ɗaya na Alƙur'ani ya ishe su. Idan sun samu ƙauyuka sun shiga da Allah yanzu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaga sun girmama Annabi, yana musu da Allah. Ya Annabi zai musu da Allah? Saki a to yaya Allah zai ce masa, ya Allah zai ce masa, "Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi"? Shi kuma Annabi ya ce ba zai wanke fiskan ba sai ya wanke hannu, ya sheƙa ruwa a baki, ya yi kaza. Zai yi Annabi ya yi musu da Allah? Kaga sai kaga mutum hankalinsa ya lalace. Kun ga 'yan Ƙur'aniyun sun daɗe, amma yanzu sun fara fa samun wasu daga cikin wurarenmu nan. To dole dokta sai kun tsaya tsayuwar daka. Wai wani malami yana cewa, "Wa a'adadtu lil harbi awzaraha", sai ya ce, "Rimahan dawilan wa kailan zukuran, wa min nasji Dawuda tu'adda laha", ya ce, "Min isri hayyin fa'iran fa'iran." Wannan shine shirin da za ku yi. Akan shirin sai ku ƙara shiri yaƙin waɗannan. Kuma suna amfani da duk hanyar da suka sani za su ci mutuncin ahli sunna. Duk wanda ka san hanyar da za su yi, ko kashewa za su iya kashewa, tunda mun gani a zamanin mu an yi haka. Don haka, dokta, dama ina bege mu haɗu, irin waɗannan ababe dole a sa su a gaba. Wasu malamai sun yi ababe har an rasa. Wani malami ya yi wa'azi ya ce aljanu 70,000 sun shiga ɗariƙa a hannunsa. Aljanu 70,000. To, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aljanu suka yi imani, ai bai sani ba, sai da Allah ya ce masa aljanu sun saurari karatu. Annabi ma sai da Allah gaya masa aljanu sun saurara. To shi kowa ya gaya masa sun shiga ɗariƙa? To kaga irin waɗannan, dokta, al'amuran ya yi tsanani. Sai dai ku ƙara shiri. Muna muku addu'a, Allah ya ba ku lafiya, Allah ƙara muku ƙoƙari, Allah ya sa kuma maganganun da kuke yi, Allah ya sa su a kunnen mutane su karɓe su. Domin yanzu kuma bala'i ya kai sai a tura matasa sai su ƙirƙiro a wayoyi. To amma in an tura ƙarya 100, gaskiya ɗaya sai ya lalata ƙarya. Don haka kuna da aikin irin waɗannan, kowane zamani da yaƙi da ake yi. To kuma za a yi yaƙi da waɗannan tunda ana tare da su, su kuma in za su yi ɗin, su yi tsakani da Allah. Amma ƙarare da ake watsawa a midiya da saura, sai an yi taka tsantsan da su. Don haka dama ina bege, Dokta, in ganka in yi wannan kuka, ku sa mana waɗannan a faifai duniya su gane su 'yan ƙur'aniyun ɗin nan. In ba haka ba, waɗanda ba su da ilimi duk za su jawo shi. Allah shiryar da mu. Allah saka muku da alkhairi. Allah sa a gama karatun nan lafiya ƙalau. Allah kuma ya sa ibada karɓaɓɓiya ga Allah. Allah rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Joɗe, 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 joɗe. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine takaitaccen bayani daga dattijan malami, shehin malami, masanin Alƙur'ani, masanin hadisan Annabi, masanin lugha, da Allah ya mana arziki da shi a wannan gari namu na Kumo, Akko Local Government. An daɗe ana ta bugawa, Allah ya ara masa numfashi kuma ya bashi nisan kwana, har yanzu ba a daina karantawa ba, ana ta da'awa. Kuma mun gode da wannan ziyara da malam ya kawo mana. Insha Allah ta'ala, shawarwarin da malam ya bayar, ai ana nan ana ta bugawa malam dare da rana. Duk wani mai barna da ya zo da barna, da ikon Allah tabaraka wa ta'ala ba za a ƙyale shi ba. Kuma za mu yi mutane bayanin daidai. Malamai suna ta bayani kullum cikin karantarwar su, aikin kenan dare da rana, su bullo da barna, mutanen kirki su danne ta. Da ƙarshe Za mu yi amfani da zuwan malam mu roƙi addu'a ta musamman gare ku da kowa da kowa a cikin ku a nan. Akramakallah, wani abu da ya bani tsoro, na zauna a nan gurin ake bani labarin mutanen da bara iwar haka muna tare da su. Duk a garin nan ne, duk sun mutu. Da haka akwai 'ya'yansu a nan, akwai iyayensu ko akwai 'yan uwansu da danginsu, sun cancanta mu musu addu'a ta musamman, kuma mu haɗa da wannan zuwa naka mu roƙa musu Allah, Allah ya yafe musu.
Amin.
Ɗan uwana, waɗannan mutane ne a wannan gari, kaɗan daga cikinsu da za mu iya tunawa wanda Allah ya ɗauki rayukansu. Muna miƙa ta'aziyya ne ga mutanen Kumo da Akko Local Government gabaki ɗaya, da hukuma da gwamnati da ainihin wato gidan sarauta da kowa da kowa akan rasuwar waɗannan bayin Allah. Na farko dai akwai maƙocinmu na wannan guri, wannan masallaci, shine Malam Manu mai unguwa. Allah ya ɗauki ransa, dattijon arziki. Wallahi malam, tun da muka fara karatu a nan gurin yana ta faɗa, sai ya ce a kawo shi ya zo gurin malam su gaisa. Ya ce alhamdulillah, alheri ya zo mana, alheri ya zo mana, alheri ya zo mana. Mutumin kirki. Kuma yana ta cewa Allah ya sa tafsirin bana da shi za a yi. Yana ta faɗa iyalinsa, sai gashi Allah bai ba shi dama ba. Akwai Alhaji Adamu Abdullahi, Alhaji Adamu Abdullahi kanin Alhaji Saini, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Hamman Jauro Gale, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Hamza Babaji, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Adamu Baffa Lergo, DSO kenan, shi ma Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Kyari Mai Goro, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Baffa Sani Chikaire, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Akwai Alhaji Baffa Maidugu bayan sakatariya kenan, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Alhaji Adamu Sarkin Malamai Jauroji, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Alhaji Abdullahi a taimaka tashan Magarya, shi ma Allah ya ji kansa. Alaramma Abdullahi Siyoji, shi ma ya tafi, Allah ya ji kansa. Sai kuma daga baya kuma Alhaji Siyojin mai unguwa, shi ma babansa, shi ma ya bi shi nan kan bariki, Allah ya ji kansa. Sallau Yusuf, yayan Sallau kenan, Allah ya ji kansa. Baba Magaji Zadawa mai nama, Allah ya ji kansa. Alhaji Suleiman Chikairi, Allah ya ji kansa. Malam Adamu Gidado, Allah ya ji kansa. Malam Hamma Adama Sisi Bako bayan sakatariya, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Idris Riski mai maganin feshi, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Alhaji Baffa tashan Magarya, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Malam Yalwa Kwaro Kwaro ko anguwar Bakasi, ya rasu, shi ma Allah ya ji kansa. Alhaji Baba Dija tashan Magarya, shi ma ya rasu. Alhaji Wulkis, shine unguwar Jalige kenan, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Alhaji Ɗanlami mai kayan gwari Jauro Musa, Allah ya ji kansa. Alhaji Baba Ahmed Tugga Tambe, Allah ya ji kansa. Muhammad Maude anguwar Central Kumo, Allah ya ji kansa. Baba Wuro Bumi Bumi Skata unguwar Shodari, Allah ya ji kansa. Abdulrazak Shu'aibu DSO, Allah ya ji kansa. Sarkin Kyambu, shi ma Allah ya ji kansa. Na Akwanga mai kayan gwari, Allah ya ji kansa. Kamilu Dangote, Allah ya ji kansa. Malam Baba kan bariki, Allah ya ji kansa. Alhaji Lawan kan bariki, Allah ya ji kansa. Lamarana Kawu Jauroji, Allah ya ji kansa. Babba Cadi tashan Magarya, Allah ya ji kansa. Sarkin Askan Asku Akku, Allah ya ji kansa. Waɗannan mutane gaba ɗaya da waɗanda ba mu samu damar ambata ba, muna miƙa ta'aziyya da sunan wannan majalisi na wannan tafsiri. Allah ka yafe musu, Allah ka sa 'yan aljanna ne, Allah ka gafarta musu, Allah ka haɗa mu da su cikin rahama. Ya Ubangiji, albarkacin watan Ramadan ɗin, Allah ka kai musu ladan da ake a wannan karatu. Muna fatan malam insha Allah zai rufe mana da addu'a, kuma a sa waɗannan bayan Allah cikin addu'a, sai mu tashi insha Allah. Malam, bismillah.
Kamar dai yadda malam ya yi bayani, abin tausayi ne, rayuka ne yan uwanmu. Yanzu in wani ma ka zauna ka ce waɗannan sun rasu, sai ce maka a gashi a rubuce. Kuma ba har haka muna tare da su. Wani ya ce wai kullum nu umsa wa in dalat salamatuhu yawman ala alatil halba imamuhu. Duk dai ɗan adam ƙarshe zai mutu. Allah gafarta musu, Allah sa mu ka mu shika da imani.
Yanzu duk wanda aka irga ɗin nan, ba irga mata ba da suka rasu.
Eh, banda mata.
Banda mata, maza ne. Kuma ba wanda, akwai wanda ma ba san ta inda suke ba.
Eh, wallahi.
To wanda dai aka san wane, wane, wane aka irga. To kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayukansu, sun koma ga Allah. Duk abin da ake faɗi na alkhairi da suka yi, to sun je waje. Wasu abubuwa da Allah ya yafe musu kuma sun ga yafewan Ubangiji, kuma ma fata Allah ya yafe musu, ya zama mutuwar sun ya zama hutu ne.
Amin.
Mu kuma Allah sa in mutuwar mu ta zo, mu cika da imani, ya zamo mun je lahira mun futa. Allah ya yafe su, ya ba su kwanciya ta cikin gidan aljanna, kamar dokta yanda ya tuno su ya ce a yi musu addu'a, Allah gafarta musu. Muna wannan tawassuli da wannan majalisi na karatun Alƙur'ani da sunnan Annabi, Allah ya yafe musu zunubansu, Allah ba su aljanna. Mu kuma Allah sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا الخير فيما أعطيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام.